Cikin maganganunmu na azanci yau za mu yi dubi ga abubuwa kamar haka: akwai saurin baki, akwai sanyin baki, akwai tsamin baki, akwai tsawon baki, sannan zaƙin baki. Na farko, idan aka ce saurin baki, ana iya dubi ga manufofi guda biyu: ko yin magana da sauri-sauri, wato mutum ya riƙa magana kana jin su kamar suna sassarƙafewa, kamar suna harhaɗewa, kamar wata kalmar ba ta jiran saukar wata, wata za ta shigo. Za a riƙa jin maganganun suna kutse wa juna, amma babu kuskure a ciki, duka maganganu ne zalla ake yin su ta hanyar amfani da kalmomi tsantsa, sai dai ba dalla-dalla kalmomin suke fitowa ba, a sassarƙafe kenan ko a harhaɗe ko a caccakuɗe suke fitowa. Manufa ta biyu kuma da wannan magana zai iya zama saurin magana, wato kenan mutanen da kwatsam tsalam sai a ji sun jefa baki cikin magana, ba sa jinkirtawa na ɗan ƙanƙanin lokaci su ga iya gudun ruwanka kafin su tofa albarkacin bakinsu. Kenan da saurin magana da saurin baki suna iya kasancewa ɗanjuma ne da ɗanjummai. Maganar azanci na biyu shi ne sanyin baki. Wannan sanyin baki ko sanyin magana na iya kasancewa tausasa lafazi a yayin magana, mutum ba ya faɗin baƙaƙen maganganu, kuma ya kasance muryarsa tana zuwa ne a sanyaye, ba wai ya kasance muryar tana zuwa a sanyaye, maganganun a hankali a hankali, sannan maganganun su kasance baƙaƙe ba. A'a, maganganun ba su da zafi, sannan kuma sukan fito ne a hankali a hankali, mutum yakan yi kamar ba zai yi ba. Sannan azanci na uku shi ne tsawon baki. Tsawon baki a nan na nuni ne ga mutumin da ba ya ganin zarau sai ya tsinka, ba ya gani ya ƙyale, ba ya ji ya yi shiru, sai ya furta kalaman da za su iya kawo husuma ko haɗin wuri, wato haɗin husuma tsakanin wani da wasu ko kuma tsakanin wasu da wasu. Kenan irin su gulma, irin su munafunci, irin su kinibibi, irin su kisisina, irin su tsiwa da makamantansu duka kan fayyace abin da ake nufi da tsawon baki. Sannan azanci na huɗu shi ne tsamin baki. Tsamin baki ya shafi lafuzza ko furucin kalamai shigen irin na ƙananan yara. A taƙaice lafazi ne da mutum ba ya iya furta waɗansu sautuka daidai kamar yadda ya kamata. Misali a nan, mutanen da ba sa iya furucin ƙwayar sautin s, wato sa kenan, a maimakon ya ce sarki sai ya ce sharki, kenan idan zai ce sisi sai ya ce shishi. Haka kuma waɗanda ba sa iya furucin ra, a maimakon su ce rami sai su ce rami. Wato za a ga cewa furucin ra da kuma sa na musu matuƙar wahala wajen furta su, da sauran dai kalamai ko kuma ƙwayoyin sautuka da dama. Sannan na biyar, wato na ƙarshe, shi ne zaƙin baka ko kuma daɗin baki, wato zaƙin baki ko kuma daɗin baki. Wannan ya ƙunshi iya furucin waɗansu kalmomi na jan hankali, na tausasa murya, na kwantar da hankali, na kwaɗaitarwa ga waɗanda ake buƙata su kwaɗaitu daga irin manufar mai magana. Mutum yana iya yin daɗin baka ga budurwar da zai aura. Hakan yana faruwa ga ‘yan siyasar da suke neman ƙuri'un talakawa, su yi ta musu romon baka, su yi ta musu zaƙin baka, su yi ta musu daɗin baka. Kenan zaƙin baka ko daɗin baka a haɗa ma da romon baka, dukkansu zubi ne na kalmomin da kan tabbatar wa mai sauraro cewa idan har in ya amince da abin da ake so a sanar masa ko a gaya masa, wato na zaɓen wannan wanda ya musu romon bakan ko zaƙin baka ko kuma daɗin bakan, buƙatunsu za su biya.
A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wasu sabbin zubi na maganganun azanci na Malam Bahaushe. Tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.